Ba wani ce bai da Abu Huraira ba, wani ce bai da hadisi kaza ba. Jin su kawai muke muna kallon mahaukata kawai. Dan ka ce baka yadda da wani ba shikenan gani kake kowa ba bai yadda da shi ba. Dan kai baka gane ba gani kake kowa bai gane ba. Dan kai mahaukaci ne kowa mahaukaci ne. Dan kai sakare ne sai ka ɗauka kowa sakare ne. Mutane suna maka hauka madariya a matsayin mahaukaci, ka ɗauka ganewa suke yi.
Ya isa ya warware waɗannan zantuttukan mana. Za mu ɗau lafazin Ahmad bin Hanbali jama'a don mu haɗu a wajen isnadi da matani. 7388 ku buɗe shi. Haddasa na Sufyan, kun gan shi? An Amrin an Yahya ibn Ja'ada an Abdullahi ibn Amrin al-Qari qala samitu Aba Hurairata yaqulu, ya ce na ji Abu Hurairah na cewa la wa rabbi hadha albayt ma ana qultuhu wa ma ana qultu man asbaha junuban fala sawma lahu. Wallahi ina muku rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ba ni na faɗa ba. Man asbaha junuban fala yasumu, ba ni na faɗa ba, Muhammadun wa rabbil baiti qalahu. Na rantse muku da ubangijin Ka'aba, Muhammadu ne ya faɗa. Kun ji shi da wannan jazmi? Ku duba wannan jazmi da rantsuwa. Shi fa Ibn Kasir ke faɗa, sun gane su ma sun yadda ƙwange ne bai jigun annabi ba. Hasali ma gaba ɗaya annabi bai taɓa faɗarsa ba. Ga da lafazin da ya zantar da shi. La wa rabbi hadha albayti ma ana qultu man asbaha junuban fala yasumu Muhammadun wa rabbil baiti qalahu. Haka yake ko ba haka yake ba? To haka za sha a hadha alhadisu an Abi Hurairah yuqsimu annahu qalahu an-nabi. Hadisi ya yadu, annabi na Abu Hurairah na rantsuwa. Abu Hurairah na rantsuwa da ubangijin Ka'aba cewa Muhammadu ne ya faɗa ba ni ba. Hatta wasala khabaruhu ila munafisihi, labari ya koma gun abokin hamayyarsa shine Marwanu afwan dan Hakamu. Fana sabalahu fakhan wa auqa'ahu fihi. Marwanu yawa Abu Hurairah tarko ya jefa shi. Shine ga yadda hadisin, ga yadda waƙiyar ta faru. Muwadda 795 ta Malik ibn Anas. Ku tafi 795 cikin Muwadda don mu ga yadda waƙiyar ta faru tsakanin Marwan da Abu Huraira da yadda ya mai talala ya shahara wannan zance. Kwa ga Malik ibn Anas na cewa a cikin Muwadda, Yahya dan Yahya na cewa haddasani an Malik an Sumayyin maula Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham annahu sami'a Aba Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham yaqulu kuntu ana wa abi inda Marwan ibn al-Hakam. Abubakar dan Abdurrahman ya ce da ni da babana Abdurrahman mun kasance gun Marwan dan Hakam, wa amirul Madina, yana lokacin shine gwamnan Madina. Fa zakara lahu anna Abu Hurairah yaqul zukira, aka bashi labarin cewa Abu Hurairah na cewa man asba junuban aftara zalika al-yawm. Kun ga nan dai dan kwaskwari mamu waddatai, shi rantsuwa yake annabi ne faɗa, amma nan sai aka ce Abu Hurairah na faɗa. Abu Hurairah na cewa annabi ya ce, kuma ƙarshe zai nuna muku haka zancen yake. Faƙala Marwanu, sai Marwan ya ce aqsamtu alayka ya Abdurrahman la tazhabanna ila ummayil mu'minina Aisha wa Ummi Salama fal tas'alannahuma an zalik. Haka yake? Ina rantse maka da Allah sai ka je gurin iyayen mu'minai Aisha da Ummu Salama ka tambayo su an zalika, shin annabi gaske ne yana cewa wanda ya wayi gari a Ramalan da janaba ba azumi kansa ya ci gaba da cin abinci a rama? Fa zahaba Abdurrahman wa zahabtu ma'ahu. Abubakar ya ce babansa Abdurrahman ya tafi na bishi hatta dakhalna ala Aisha, muka je gun Aisha. Fa sallama alaiha thumma qala, mata sallama ya ce ya Ummul mu'minin inna kunna inda Marwan ibn al-Hakami fa dhukira lahu anna Abu Hurairah yaqulu ma asba junuban abdar zalika al-yawm. Muna gun Marwan aka kawo tsegumin Abu Hurairah na cewa annabi ya ce, dan shine gaskiyar magana, Suna cire ta ne. Annabi ya ce man asba junuban afdar zalika yawm, in mutum ya waye gari da janaba ya azumi ya ci abinci. Qalat Aisha, Aisha ta ce laisa kama qala Abu Hurairah ya Abdurrahman, kwata kwata ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa Abu Hurairah ya faɗa ba gaskiya ba ne. A targaba amma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sana'u, yanzu ka guji abin da annabi yake yi. Qala Abdurrahman la wallahi, ya ce ko kaɗan ina rantse miki da Allah. Qalat Aisha tace fa ashhadu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin thumma yasum. Ina tabbata muku shaida nake yi kan ma'aiki kan wayi gari da janaba kuma yi azumi. Qala ya ce thumma kharajna, Abubakar kenan ya ce muka fita da shi da babansa. Hatta dakhalna ala Ummi Salama, suka shiga gun Ummu Salama. Fasalha an zalika, ya tambaye ta ga abin da ya faru, me kika sani game da wannan zance? Qalat misla ma qalat, haka nake son tabbata kuna bi. Ta faɗa abin da Aisha ta faɗa. Qala fa kharajna hatta jina Marwan ibn al-Hakam, ya ce muka koma gun Marwan. Fa zakara lahu Abdurrahman ma qalata. Abdurrahman babansa ke ne ga wa Abu Marwan abin da iyayen mu'mini suka ce. Eh? Fa qala Marwan ya ce aqsamtu alayka ya Aba Muhammad la tarkabanna dabbati fa innaha bil bab. Ina kuma rantse ma sai ka hau doki na waje, hau ka tafi. Fal tadhhabanna ila Abi Hurairah fa innahu bi ardihi bil aqiq. Ka je gun Abu Hurairah ka tar da shi a bilarsa da take aqiq. Fala tukbirannahu zalika, ka gaya mai ga abin da matan annabi suka ce. Farakiba Abdurrahman wa rakibtu ma wata ataina Abu Hurairah, muka hau muka je gun Abu Hurairah. Fa tahaddasa ma wa Abdurrahman sa'atan, Abdurrahman ya dan kadar aka yi hira tukun dan lokaci. Thumma zakar lahu zalika, jefo wannan magana ga abin da ya faru a fadar Marwan, ga abin da ya sa muka yi, ga abin da iya mumini suka ce, kai kuma ga rantsuwar da kake kana cewa Muhammadu ne ya faɗa ma. Faƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce la ilma li bi zalik, to gaskiya ban dai da wata masaniya. Wa inna ma akhbaranihi, kawai wani ne ya ban labari. Wa inda Ahmad, ku tafi 25,509 Musnadu Ahmad, dan ku ga lafazin Abu Huraira. Ku tafi ƙarshe, kaza kuntu ahsabu wa kaza kuntu azunnu, haka nake zato. In mutum ya wayi gari da janaba ba zai azumi ba. To amma ina magana la wa rabbi hadzal baiti ma ana qultu man asbaha junuban Muhammadun wa rabbil baiti qala kuntu ahsabu wa kaza kuntu azunnu, zato kawai nake. To na wacce rantsuwar ta sama. Ku duba wannan giringun dimar magana Ibn Kasir ya kawo ya wuce ta haka. Faqala lahu Marwan, sai Marwan ya ce bi azun wa bi ahsabu tabtin nasa ko tuftin nasa, da zato kake fatawa. Ku tafi 26,666 kwa ga lafazin ƙala Abu Hurairah ce ƙala tahu lakuma, su suka gaya muku wannan maganar? Faƙala ɗan da uban suka ce na'am, su suka faɗa mana, mana Ummu Salama da Aisha su suka faɗa mana. Ƙala ya ce huma a alamu, ai ku lallai sun fi kowa sanin wannan abu. Inna ma an ba'anihi al-Fadl ibn Abbas, al-Fadl dan Abbas dan Abdul Muttalib shi ya gaya, amma can ya ce Muhammadu alam da rantsuwa. Can ya ce zato nake, nan ya ce Fadl dan Abbas, saboda sadda waƙi'a ta faru zaman Marwanu gwamna a Makka, Fadlu ya fi shekara 20 da mutuwa ma lokacin, ya fi 20 da mutuwa tabbas. Wal ajabu anna al-Bukhari qad rawa hadha al-hadisa min Malik bi nafs al-isnad. Babban abin da ya rikita ni, na tafi gun Imam al-Muhaddisin. Jama'a bari ku ga abin da yi.
Isnadin nan dai da ya gabata da shi yarwaita, amma ta ina? Ta kan babban malamin sannan Ismail ibn Abi Uwais, 1931. To ku duba ku gani daga inda Bukhari ya koyi rikita hadisi da datse shi da canja shi. Ya tasirantu ƙwarai da Ismail ibn Abi Uwais. Ku karanta, ku buɗe 1931 Bukhari. Kun kamo? Bari ku ga yadda ya ce haddasana Ismail qala haddathani Malik an Sumayyin maula Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham ibn al-Mughira annahu sami'a Aba Bakar ibn Abdurrahman. An cire kulin can, amma dai isnadin shine ɗaya ne dai, shine na cikin Muwadda. Amma yanzu ta gurin Isma'il ibn Abi Uwais, wannan mai ƙarya yana saurayi da ya girma ya daina. To bari mu ji shi yanzu da zai zantar da hadisin nan daga shi kun ji shi a Muwadda kwabo da kwabo. Ga yadda hadisi ya koma. Kuntu ana wa abi fa zahabtu ma'ahu wa ta dakhalna ala Aisha. Da ni da babana mun kasance sai muka tafi tare da shi, sai muka ga wurin Aisha. Qalat tace ushidu ala rasulillahi, to ashhadu duk ɗaya ne, ashhadu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam in kana la yuzbiu junuban min jima'in ghairi ihtilam summa yasumuhu. Muna shiga kawai sai ta ce mana na tabbata ina shaidar muku cewa manzo Allah yana waye gari da janaba yayi azumi. Summa dakhalna ala Ummu Salama. Buhari sai kuma ƙara wata lamba ya nuna biyu ne, amma kun san hadisin nan ɗaya ne a cikin Muwadda, sai raba hadisi ɗaya ne biyu. Summa dakhalna ala Ummu Salama fa qalat misla zalik. Muka shiga Ummu Salama, ita ma ta faɗi kamar yadda Aisha ta faɗa. To kun ji yadda Isma'il ibn Abi Uwais ya kundumi hadisi ya mai da shi. Kun ji gurin da Buhari ya koyi iya datsi da kundumi hadisi. Haka za idan kana Abu Hurairah nasaba hadha hadisi ila nabi bima taqaddama min qawli la wa rabbil baiti ma ana qultu man asba junuban fala yasum Muhammadun wa rabbil baiti qalahu. Ga da yadda ya rawaitar da shi da farko kafin bom ya tashi. Manyan masu kare sahabbai Isma'ilu dan Abi Uwais ya daddatse hadisi. Manyan masu gaskiya a riwaya, masu ganin annabi su raka'a biyu su tabbata an yi, suka ɗauko wannan kundumammi suka yi masa lamba a sahul kutubi suka sa. Na'am, a ƙarshe duk da wannan rantsuwa da mai riwaya ya yi Muhammadun wa rabbil ka'abati qalahu, shi ya ce kuntu la a'lamu, la a'lamu, la ilma li, la ilma li bizalika wa inna ma akhbarini mukhbirun. Kawai labari na ji, ban da wani tabbaci, ban da ilimi. Waccan duk rantsuwar tana ina, la wa rabbil ka'aba wa rabbil baiti Muhammadun qala, yana kuma la ilma li bizalika, ina rantsuwar waccan, ina kullum mudulun, ina ba sa ƙarya take. Riwaya ta biyu, kaza kuntu ahsabu wa kaza kuntu azunnu, zato nake yi, ina rantsuwar. Riwaya ta uku, inna ma an ba anihi al-Fadl ibn Abbas, sai kuma kace Muhammadun qalahu, sai kace Fadl ibn Abbas qala li, ma ana qultu qalahu Fadl ibn Abbas, kuma bai taba ga kowa ba a duniya sai kai kadai. Wadhalika hina asbatat Ummu Salamata wa Aisha butlana hadha alladhi da'ahu lidarajati anna al-lawna wajhi qad tagayyara. Riwayar da take cikin Musnad cewa sai da kalar fuskarsa ta canja, sadda suka ce ga yadda muka yi da uwar muminai Aisha da Ummu Salama. Ku buɗe 26,630, 26,630, kun buɗe? Kun buɗe? Qala Abubakar ibn Abdurrahman falaqina Aba Huraira, ya ce muka haɗu da Abu Huraira. Fa haddathahu abi, sai babana ya gaya masa ga abin da uwar muminai Ummu Salama da Aisha suka faɗa. Fatalawwana wajhu Abi Huraira, sai fuskar kalar fuskarsa ta canja, kalar fuskarsa ta canja.
Sun makala ya ce haka za haddasa nil Fadl ibn Abbas, ya ce Fadl dan Abbas ne gayan. Wa hunna a'lamu, wa hunna a'lamu, amma iyayen, amma su mata, matan annabi sun fi shi sani, tunda magana ta shafi waye gari da janaba, akwai wanda zai san wani irin matan mutum? Ya ce hunna a'lamu. Ku tafi 226,662, hunna a'lamu, ai a'lamu min al-fadl bi misli hadha al-amr al-khas. Kuma gaskiya ne, wannan matsala ce da ba wanda zai santa irin iyalin mutum. In kun tafi Muslim 1109, kwaga ya ce kala Abu Huraira ahu ma qala tahu laka, ita Ummu Salama da Aisha su suka faɗa maka haka? Qala na'am, ya ce i. Qala huma a'lamu, ya ce lalle kam su ne suka fi kowa sanin wannan. Muslim ya ce sun marar da Abu Hurairah ma kana ya ƙulu fi zalika ila Fadl ibn al-Abbas, sai ya ce ai shi gun Fadl dan Abbas ya ji, da yana Muhammadun wa rabbi al-bait qalahu, yanzu ya ce Fadl ibn Abbas qalahu. Fa qala Abu Hurairah samituhu min al-Fadl, ya ce gun Fadl na ji, walam asma'ahu min an-nabi, ban ji gun annabi ba, ina rantsuwar wacce. Faraja Abu Hurairah amma kana ya ƙulu fi zalika, daga nan ya daina faɗar wannan rantsuwa ce annabi ya ce. Ku koma 25673, kwa ga Ahmad dan Hanbali na ruwaito shi da lafazin huma a alamu, ya dinga maimaita huma a alamu 226,661, huma a alamu 226,667, 226,668, 226,298. Me yasa na maimaita muku wannan? Fa kaffa Abu Hurairah ya kame bai kuma faɗarsa ba, saboda wani babban al'amari da na gani shine ra'aitu ajaban ajiban. Wadhalika anna imam al-muhaddisina khalafa jami'ar ruwati fa abdala nunan niswati fi qawli Abi Hurairah wa hunna dallatu ala istislami Abi Hurairah lima qalatu Ummu Salama wa Aisha, wa alifa tasniyati al-ma'dufa ala al-mim fi qawli Abi Hurairata huma fi qawli Abi Hurairata hunna, wa fi qawli Abi Hurairata huma adallani ala irja'i Abi Hurairata ilma al-ahwal ash-shakhsiyya al-amma lin-nabi ila zawjatayhi Ummu Salama wa Aisha biwawil mudhakkar al-mufradi wa hiya huwa adallatu ala ku adallati ala kaunil fadli a alama bi ahwalin nabi shakhsiyya min zawjatayhi. Wannan ya ɗauran kai Bukhari kaɗai a duniya na ga wannan abu shine wannan nunin ta niswa da Abu Hurairah ya amfani da ita a lafzan can na sama wa hunna, da mimu tasniyati tare da alifu tasniya da ya amfani da su a wahuma, da suke koma kan Nana Ummu Salama da Nana Aisha matan Annabi, da suke fa'idantar da sallama Abu Hurairah daga cewa iko ai lallai za su fi shi sani, tunda wani abu ne da ya shafi abin da yake shakhsiya ta mutum ta keɓe, ya kamata ya zama matansa za a fi kuwa sanin wannan. Buhari sai ya badilin nuna niswa da alifu tasniya da wawin mufradi muzakkari shi kadai, sai ya mai da alamiya ga Fadalu, ya ɗauke ta daga kan Ummu Salama da Aisha. Ku buɗe 1926, ga yadda yake faɗa, mu tafi can mahallu shahidi. Wa qala Marwanu li Abdurrahman bin al-Haris uqsimu billahi la tuqarri anna biha Aba Huraira. Bayan an zo mai da rahoton ga yadda suka ce, ya ce na rantse da Allah sai ka tafi ka sami Abu Huraira ka firgita mun shi da wannan magana, je ka razanan mun da shi, ce masa ga yadda matan Annabi suka ce.
Wa Marwanu yawma izin alal Madina, a lokacin Marwanu shine gwamnan Madina. Mai ruwa take nuna yana da fawa ta yasa dole ai gwamna ne shi. Faƙala Abubakarin, Abubakar ya ce fa zakara zalika Abdurrahman. Abdurrahman fakariha, afwan, fakariha zalika Abdurrahman. Abdurrahman sai ya ji baya son ya je gun Abu Huraira saboda magana da nauyi. Shi yana rantsuwa annabi ne faɗa, yanzu ga matansa sun musa. Fakariha sai ya ji nauyi. Sun maƙudirna an nattam abi Zulhulaifa, sai Allah ya kaddara muka haɗu da Abu Huraira a Zulhulaifa. Ya gaban yake? Bi Zulhulaifa wa kanat li Abi Huraira hunaka ardun, yana da gona a Zulhulaifa. Faqala Abdurrahman li Abi Huraira, Abdurrahman sai ce da Abu Huraira, inni zakirun laka amran walaula Marwanu aqsama alayhi lam azkurhu laka. Kai haƙuri, zan faɗa maka wata magana wadda ba dan Marwanu ya rantse sai na faɗa ma ba, ba zan iya faɗa maka ba. Fa zakara qaula Aisha wa Ummi Salama, ce ga abin da Aisha da Ummu Salama suka ce. Fa qala, sai Abu Hurairah ce, kazalika haddathani al-Fadl bin Abbas, haka Fadl dan Abbas ya ga mu, wa huwa a'lamu, kuma Fadl dan Abbas ya fi su sanin wannan lamari. La ilaha illallah. Na'am, uwar muminai Ummu Salama ta ce ga yadda annabi ke waye gari a halin rashin ɗahara. Uwar muminai Aisha ta ce gashi. Dukkan marwaita su ce Abu Huraira ya ce sun za su fi kowa sanin wannan, amma Bukhari ya juya ya ce Fadalu zai fi su sani yadda annabi ke waye gari a wannan yanayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, yini ne ban ƙara taɓa littafin ba saboda tsawar da kai na yi. Wallahi yini ne. Shikenan, irin wannan rainin hankalin shi suke son mu zauna kai. Ga abu ƙararra, ƙarya ta bayyana, an canja addini, kuma mu yadda a zo ana challenging annabinmu da abin da bai ji ba bai gani. Gaskiya ba za a gani ba. Laula.